Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Zuciyar Mutum, wallafar Sumayya Abdulkadir. Abdulhakim Ribado ne a ofishin Abdullah Ribado, suna zaune suna shan kofi. Abdullah ya ce, "Yanzu satin ne ba za ka iya bari ya zagayo ba sai ka biyo ni?" Ya ce, "Yaya zan yi, Abdullah? Aure nake son na ƙara." Abdullah ya tsira masa ido ya ce, "Aure wanne iri kuma, ɗan uwa?" Ya sayar da kai ya ce, "Da Farida." Abdullah ya yi shiru kamar ruwa ya cinye shi, kafin daga bisani ya ce, "Ita Sakinar har yanzu baka santa?" Da sauri ya girgiza kai ya ce, "Ita ce wacce nake so kuwa." Ya ce, "To me yasa za ka raba hankalinka? Ga mata ta ƙwarai Allah ya baka. Ka bar ganin ta yarinya karama, nan da shekaru 3 za ka sha mamakin ta. Ita Faridar bata yi aure ba har yanzu?" Ya ce, "Eh, bata yi ba." Ita to menene ya hana ta yin auren? Ya ce, "Soyayyar da ke cikin zuciyarta." Abdullah ya ce, "Ni dai idan zaka bi shawarata, ka haƙura da Sakinar da Allah ya baka. Duk abubuwan da ake nema a lafiyayyar mace Allah ya halitta ta da su, bai dace ka yi watsi da ita ba." Ya ce, "Abdullah, akwai matsala ne wallahi. Sakina yarinya ce har yanzu, ina da buƙatar aure na sosai, ban so ka ji ba, amma har yau renon Sakina kawai nake yi, ba zan iya ɗora lura ta a kanta ba." Da mamaki Abdullah ya dube ni ya ce, "Kana nufin har zuwa wannan lokacin haka kuke zaune?" Ya ce, "Kusan haka, she is too young, Abdullah, ina tausayinta ne, ko jinin haila bata fara ba har yanzu, ina tsoron kada ta yi ciki ta zo haihuwa ta samu matsala." Abdullah ya shiru yana tunani, can sai ya ce, "Tunda bata fara haila ba, ai ba yadda za a yi ta ɗauki ciki." Ya ce, "A'a Abdallah, ƙashin ƙugunta bai yi ƙwari ba, ina tsoron abin da zai je ya iya zuwa." Abdallah ya daɗe yana tunani sosai sannan ya ce, "Hakan ma tserar da kai ne daga zina, ina bayanka, amma ka ji tsoron Allah ka riƙe amanar Sakina, don mutum ce har mutum duk da ƙananan shekarunta kuwa." Ya ce, "Kada ka ji komai akan Sakina, na yarda da kaina, na yarda da soyayyar da nake yi mata, ni yanzu fargaba ta yadda zan bullo wa Daɗi da Hajiya su karɓi zancen ne." Abdallah ya ce, "Da wannan ma, amma mu fara da addu'a kafin mu tunkare su. Ni ma na daidaita da Safina yayar Sakina, kaga sai a haɗa lokaci ɗaya. Yanzu abin da za a yi shine mu durfafa addu'a tsayin sati ɗaya, kai ma kuma ka yi istikhara kafin lokacin. Idan ka ji ranka ya kwanta da auren to akwai alheri a ciki, idan babu za ka ji baka so. Mu haɗu next week a gida kawai." Da wannan Abdulhakim ya wuce Lagos, ya kuma kashe wayoyinsa don kada Farida ta kira shi gabanin kammala addu'arsa. Addu'a yake sosai dare da rana, ya amince wa zuciyarsa auren Farida. Tun da dama can yana son Farida, sai dai ba irin son da yake yi wa Sakina a halin yanzu ba. Son Sakina har cikin ƙashi da ɓargonsa yake, saɓanin son Farida wanda iyakacinsa zuciya ne. Zillaminsa ɗaya yadda zai tunkari Daɗi da Hajiya, amma wani ɓangare na zuciyarsa na ba shi ƙarfin gwiwa na ba za su ƙi yarda da raya sunnar ma'aiki ba. Ranar Juma'a ya iso Abuja bayan sallar magariba. Abdullah ya riga shi isowa. Dadi ne ya ja su sallah a jam'i. Bayan sun dawo daga sallah tare suka ci abinci a falo a dining ɗin Hajiya Laila. Sai da suka kammala Abdullah ya dubi Daɗi. Dadi yana murmusawa ya ce, "Abdullah, yaya aka yi ne? Na ga bakinka yana motsi. Yaya zancen Safinar, kun daidaita ko?" Ya ce, "Babu matsala Daɗi, ta karɓe ni hannu bibbiyu. Sai dai muna so a haɗa ne." Ya ce, "Me za a haɗa?" Ya sun koyar da kai, shi ma Abdulhakim ɗin sun koyar da kai yayi. Dadi ya ce, "Tambayar ku nake yi me za a haɗa, amma kun yi min shiru." Abdullah ya yi ta maza ya ce, "Dama zancen Farida ne Daɗi, yarinyar da Abdulhakim ya so a baya. To iyayenta sun gane kuskuren su, ita ma yarinyar ta gane, kuma ta samu Abdulhakim ɗin har sun sasanta." Hajiya Laila ce ta katse shi kafin ya ƙarasa magana ta ce, "Kai Abdullah, ka fita idona, ba na son zancen banza. Bayan an gama wulaƙanta shi, yar tasu ta yi kwantai, shine ya koma mata saboda rashin zuciya. Tukunna ma Sakinan nawa take da za a yi mata kishiya? Ko ubansa bai yi mata biyu ba ballantana shi." Daɗi na yi murmushi ya ce, "Ina son yi aike ce kika hana ni, na kuma tabbatar Sakina ba za ta hana mijinta raya sunnar ma'aiki kamar yadda kika hana ni ba. Ai ya fi ki sanin da zaman Sakinan. In dai zai yi adalci a tsakaninsu shine abin buƙata. A da kam na ɗauki zafi akan al'amarin, amma yanzu na sauke dan ba a shishigi cikin lamarin Ubangiji. Don haka ku je ku ci gaba da shirye-shiryen ku, mun amince. Allah ya sa hakan ya zamo alkhairi a gare ka. Sai dai ina nanata maka, zan juri komai amma ban da wulaƙanta Sakina, domin ita ɗin amana ce a hannuna. Kara danne mata haƙi.
Don an ga tana da ƙarancin shekaru. Ku tashi ku je, Allah ya yi muku albarka da kuka zaɓi raya sunnar ma'aiki, ba zinace zinacen zamanin nan ba. Hajiya tana so ta yi magana, Daddy ya ɗaga mata hannu ya ce, "Idan ba za ki sanya albarka ba to ki shiru, ba a jayayya da sha'anin aure. Baki san rabon da ke cikinsa ba, sai ki mutu kuma a zo a yi auren, a zo ana cewa da kina nan da ba a yi shi ba." Ta mai da bakinta ta yi shiru, amma ranta ya yi mummunan ɓaci, amma haɗewa kawai ta yi tunda Daddy ya riga da ya ɗaure ta da jijiyoyin jikinta. Ranar yau na dawo gida ɗauke da matsananciyar yunwa. Abin haushi, na samu Sabuwa bata nan, ta bar wa mai gadin mu buzu sallahun wai ta je can gidanmu duba jikin yaya Suwai ba. Na cillar da jakar, na tuɓe safa da takalmi na, su ma na yi wurgi da su, na faɗa kicin. Na buɗe firij, duk lemukan sun ƙare, sai ruwa mai sanyi na ɗaɗɗaka. Na soma tunanin abin da zan dafa wanda ba zai ɗauki lokaci ba. Don haka na ɗauko Indomie guda biyu na soma soyawa tare da ƙwai. Ban ji takun mutum ba, sai wani abu mai laushi na ji yana zunguri na. A razana na juyo, na yi arba da ɗarmemiyar Teddy mai shegen kyau, na yi tsalle na rungume shi. Shi ma ɗin makale ni yayi, muna kyalkyala dariya. Na ce, "Amma ka yi min ba zata mijin Sakina. Kai da kace sai Upper week zaka dawo?" Rausayar da kai yayi yana ta kallo na da wani irin sassanyen murmushi a fuskar sa ya ce, "To ya zan yi? Tunanin Sakina ta ya hana ni aikin. Dole ne in zo in ganta idan ina son kwanciyar hankali na." Dukkan nan ba mu ankara ba sai kaure muka ji yana tashi a gidan. Da gudu na yi kan girki na, na tadda Indomie na da kwai sun ƙone ƙwarmus. Shi kansa frying pan ɗin ya yi baƙi ƙirin, kamar in yi kuka don haushi. Sai kuwa ga kukan ya zo, amma ba mai sauti ba. Na kashe gas ɗin na sauke ina share hawaye. Tsayawa ya bakin ƙofa ya ce, "Kukan na menene?" Na ce, "Bayan girkin da na sha wahala na yi ya ƙone." Dariya ya ƙaraso ya kama hannu na riƙe cikin nasa. Ya ce, "Ƙonewar girkin laifin wane ne?" Ina ce, "Laifina ne." "Sai yaushe zaki girma ne matar Abdulhakim? Ki daina yin abubuwa irin na su Nazir mana. Da abin da ya isa da wanda bai isa ba, sai ki dinga zubar min da hawaye na ko?" Ya faɗa yana share min hawayen da hankicinsa. Ya ce, "Kada ki yi fushi kin ji, ki dafa wani, ni ma ki dafa da ni, yunwa nake ji." Na ce masa to. Cikin minti 20 na kammala, muka zauna a tsakiyar falo ba akan tebur ba. Ya naɗau taliyar a cokali mai yatsu ya ce, "Buɗe bakin." Na buɗe bakin, ya saka min na cinye, ya sake kawo wata lomar na karɓa, sai ni ma na ɗebo da nawa cokalin na bashi, yana murmushi ya karɓa. Haka muka ci abincin har muka ƙoshi, na kwashe kayan na kai kicin. Ya kwanta a kan doguwar kujera, ya ce, "Ba ni labari, me da menene ya faru bayan bana nan?" Na ce, "Abubuwa da yawa. Mun je quiz Queen Amina College Kaduna da motar makaranta, kuma school ɗinmu ne ta ɗauki kofi." Ya ce, "Well done, akan me aka yi quiz ɗin?" Na ce, "Waɗanne abubuwa ne idan aka kau da su Najeriya za ta samu ci gaba tsakanin rashin adalci shugabanninmu da hauhawar farashin man fetur?" Ya gyara kishingidarsa sosai yana duba na. Ya ce, "To ku wanne ne ɓangaren da kuka kare?" Na ce, "Muna bayan hauhawar farashin man fetur." Ya kalle ni sosai ya ce, "Ni kuwa sai nake ga adalcin shugabanninmu ya fi komai muhimmanci, tunda ba sai ana cikin kwanciyar hankali za a sayi man fetur ɗin ba." Na yi murmushi na ce, "Haka ne, amma ka san shi quiz ba reality ke ba da makin ba, hujjoji kwarara da kuma point ɗin da ka kawo su ne." Ya sunkuyo gabana ya ce, "Dan Allah ki yi kissing ɗina mana Sakina." Na rufe fuska ina murmushi, na kuma zura ɗaki da gudu. Ya biyo ni ɗakin, ya ga na zaro locker da alamun wani abu nake nema. Ya ce, "Me kike nema ne?" Na ce, "Report card ɗina." Na ciro na miƙa masa, ya karɓa ya duba, ya buɗe min hannuwansa da sassarfa na tafi. Sai kuma na ƙara da gudu-gudu na shige, ya mayar ya rungume yana shafa kwantaccen gashin kaina yana lumshe idanuwa. Ya ce, "Sakina, har tsawo kin ƙara." Jin sautinsa da yanayin jikinsa ya sauya sai na yi ƙoƙarin zamewa amma na kasa. Nan ya soma kissing ɗina. Ji na yi numfashi na nima yau yana canjawa, yanayin jikina shi ma ya sauya, numfashi na ya soma fita da sauri-sauri. Zan janye ya ce, "A'a Sakina, kada ki yi min haka mana." Dole na yi haƙuri ya ci gaba da abin da yake yi. Ganin muna shirin shiga wani yanayi ya janye jikinsa da ƙarfi. Ya jingina da ƙofa yana daidaita natsuwarsa. Gaba ɗaya a firgice nake, don haƙiƙa na tsorata da al'amuran mijin Sakina a yau. Na ɗauka cinye ni zai yi yadda yake bi na da sumba ta ko'ina tamkar namijin zakin da yunwa ta koro. Sai da ya samu nutsuwa cikin wata irin lallausa murya ya ce, "Ki yi haƙuri, ban sani ba ne Sakina. Ba zan yi abin da ba kya so ba, kin yi haƙuri?" Na gyaɗa masa kai, ya ce, "To kwanta ki huta." Na ce, "Ai lokacin barci bai yi ba." Ya ce, "To ko za ki yi min tausa?" Na ce, "Babu damuwa." Ya ce, "To bari na yi wanka sai na zo ko." Kafin ya fito daga wankan na fiddo masa riga da wandon barci masu laushi, na feshe da turarurruka. Ya fito ɗare da tawul iya ƙugunsa, na yi sauran kawar da kaina. Kwarjininsa da zatinsa ya cika ɗakin sosai. Na ɗaga kai ina duban Abdulhakim ina kallon kyautar da Allah ya bani.
Wani irin abu ne ke tsirgawa yau a zuciyata da gangar jikina wanda ban taba ji ba, tsigar jikina sai tashi yake yi. Yayi saurin sanya kayansa yana cewa, "Wannan wani irin kallo ne haka, Sakina?" Kunya ce ta kama ni, na fice daga ɗakin da gudu. Na kwashe manyan tedin da ya kawo min na ɗakina da su, na jejjera sa kan gadona ina ta marmashi. Shigowa yayi ya tsaya a kanmu ni da tedin ya ce, "Baki ce kin gode ba." Cike da kunya na ce, "Ai kai ma ka san na gode." Ya ce, "A'a, ni ban san kin gode ba tunda baki buɗe baki kin gaya min ba, ta yaya za a yi na sani, tunda kuwa ni ba Allah Misir ba ne ko?" Nace, "To shikenan, godiya nake, mijin Sakina." Yace, "To shirya, fita zami." Nace, "Ina zamu je?" Yace, "Salon, bana son ganin wannan gashin naki a cikurkuɗe. Na fi so in gan shi a kwance yana kyalli kamar na Larabawa." Dariya na yi na ce, "To fita in shirya." Ya ce, "To bari in fita, kada a ce na yi iskanci." Na kyalkyale da dariya na ce, "Allah na tuba, ba zan ƙara faɗa ba." Ya ce, "Ki ma ƙara faɗa ɗin mana in gaya wa Abba da Hajiya." Na hangame baki na ce, "Yanzu Allah sai ka gaya musu?" Ya ce, "Idan kina haufe ki sake faɗa ki gani." Wani salon ne mai kyau ya kai ni na mutanen Lebanon. Aka wanke min kaina sosai. Fuskata ta fito sumul, ta yi kyau sosai. Na ji wata iska mai daɗi na ratsa kaina. Tabbas babu abin da ya kai gyara daɗi. Daga nan cikin wani batik muka shiga, ya ce na ɗauki dukkan abin da nake so, kada in damu da yawan kuɗin da ke jiki. Na ɗebi wasu English wears masu kyau da kayan shafe-shafe da turarurruka, sannan muka fito bayan ya biya. Maimakon mu tafi gida sai na ga ya canja hanya ya ɗauki kwanar gidanmu. Murna ce ta kama ni sosai, sai dariya nake yi. Mami bata nan, ta je ta'aziyar baffanta Bidda. Gidan daga Abba sai yaya Soyba, nan ta shiga hidima da mu kamar ta goya mu, sannan ta yi mana iso falon Abba. Fuskar Abba na kaɗai ka kalla za ka gane tsantsar farin cikin da yake ciki da ganin mu. Na kwaso turarrukan da na siya na bashi, yayi ta godiya kuwa. Yaya Suwaiba ma na bata turmin sufa ita da mami. Na kuma yi mata ya jiki don sabuwa ta gaya min ba ta da lafiya. Muka keɓe ni da Abba bayan fitar mijin Sakina. Ya dube ni da kallon ƙauna irin ta mahaifi ya ce, "Babu dai matsala ko, Sakina?" Na ce, "Babu, Abba." Na yi shiru ina tauna maganar da nake son na yi masa. Ya lura ina son magana da shi amma na yi shiru. Ya ce, "Kika ce min babu matsala, ga ta kuma a fuskar kin kasa furtawa." Na ce, "Abba, har yanzu baka samu adireshin maman nawa ba?" Ya ɗan yi shiru sannan ya ce, "Shekaran jiya na dawo daga Qatar, na kuma samu labarin suna cikin garin, amma ban samu adireshin gidan da suke ba. Ina nan dai ina bincike, kada ki damu kin ji Sakina ta, insha Allahu za ki rungumi mahaifiyarki kamar kowa ba da jimawa ba." Wani irin limshe ido na yi, farin ciki na ratsa dukkan ƙofofin jikina. Ya kawo kuɗi masu dama ya bani. Abdulhakim kuma ya sauke sayayyar da ya yi musu na dankali da doya, sannan muka nufo gida, zuciyata cike da ƙaunar Abbana mai sona da son farin ciki na. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade